To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurari mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah jama'a, kaman kan da muka gaya muku jiya, insha Allah yau muna tare da Maulana Sheikh Ibrahim Ibn Sheikh Usman Dahiru Usman Bauchi. To, jama'a, muna da topic biyu wanda muke mu tattauna da shayi. Na farko shine maganar Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, samuwansa shekara 100 daidai daidai jiya. Sa'an nan kuma magana mai muhimmanci kuma akan matasa na ɗarikar Tijjaniya da muke buƙatar shehi ya ba mu nasiha sosai. To amma alhamdulillahi jama'a, za mu so shehi ya muna sallama, in Allah ya yarda shi mu shekan topic. A shehi ya muna addu'a kamin mu fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Bauchi na karatun Alkur'ani da ilimin addini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To jama'a, alhamdulillahi, khadimul Islam kenan. Allah ya taimake ka Sheikh.
Na'am.
Shek, jiya muna murna samuwar shehi da ya samu shekara 100 cap cap daidai.
Na'am.
Alhamdulillahi, sa'an nan kuma akwai wani baiwa da ni'ima da Allah ya yi wa shehi. Shin Maulana, abin da muke neman mu duba a ciki, wannan baiwa kowa ke iya samu ko dai an ce wai makaranta masu karance-karance suke iya samu? Yau zamaninmu nan kake iya kaga wanda ya haura shekara 70, wani ma 70, wani kuma 90, shi kaga bimana ya ɗan koma kamar hankalinsa ya koma kamar yaro. To amma ka duba irin Maulamu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, har yanzu kana ganin inda an ba shi dama ma zai iya yayi tafsirin Kur'ani kamar kan da ya saba. Wannan baiwa ya Maulana muke neman mu ɗan ji kaɗan, shin Allah na iya ba wa kowa ko dai a'a wasu selective people ne Allah yake ba su irin wannan baiwa?
Alhamdulillah, gazan da kace Allah yana iya ba kowa, amma kuma komai Allah yana zazzaba, kamar ya ce wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizq.
Na'am.
Allah ya fifita tsakanin mu kowa da irin niyya baiwa da Allah ya bashi. Amma kamar shi Maulan mu Sheikh, in ka dubi farkon tarihin haɗuwar mahaifin shi da mahaifiyar shi, wato abu ne na addinance aka haɗu. Wato mahaifiyar shi ta shiga cikin karafka masu tafiya Makka da ƙafa. Suka tashi daga, ita ta tashi daga Gombe, na faɗa da iya da 'yan uwanta. To ita bata ta tafiya da wuri ba, daman wajen tsayawa ana tsayawa Maiduguri, kasan da tafiyan mutanen da a Maiduguri, Chad, Sudan. To ko da Hajiya ta zo Maiduguri ta samu wannan karafkan sun tafi. To dole ta jira wani kuma mutane su sake zuwa masu wucewa, za a wuce da kafa. Yan uwanta su riga sun wuce, ita ta jira. Sai ta sauka gidan wani gwanin Alkur'ani a danne masaukinsu. Sai zo mahaifin Sheikh wani mutum ne mai murya, Alkur'ani kawai yake karanta, yana tilawa da daddare. Ita da kanta take ban wannan kan take wannan kisa. Ya zama cewa malamin mahaifin shi yana tilawa, sai ta zo tana cewa ita shi tana cewa wannan alaraman, kai wannan bawan Allah duk wanda ya aure shi yayi arziki saboda karatun Alkur'ani shi. To kaga ta inda Allah ya haɗu. An taso za a je Makka, aka zo aka samu mahaddacin Qur'ani, aka haɗa auren sun, daga nan aka haɗa auren su. Daga nan kaga cikin an haɗu a hanyar Allah kenan. Sannan ya ba da wasiya in shek ko ya aka haife shi in ya shekara 5 a yi ƙoƙari a saka shi a makarantar Alƙur'ani.
Sosai.
To tun da aka taso ake wannan Alƙur'ani, takan ce mana kullum malamin su yana ce mata, kin ga wannan mutum, wannan yaro ya fi mutum 1000.
Abinda Allah zai zo ya mishi gaba. To an yi ta samun irin wannan isharori. Tun da ya taso bai da wata harka sai Alƙur'ani nan. Da mahaifinsa ya dawo tana ba mu labari, ta ce kai, ta ce babanku in babansa ya gan shi, da yake babansa shi daman yawon Ƙur'ani yake yi. Ta ce in shek babansa ya gan shi da wani a gari, ta ce nan ba su kwana a garin ba. Sai ce za a ɓata masa ɗansa. Sai tashi ya ɗauke shi, sai su sake tafiya wani gari. Kawai da Ƙur'ani, kawai karatun Ƙur'anin nan kawai babansa ya saya masa kai. Ta fasa faɗa, duk da ya haddace Ƙur'anin gwani amma faɗa yake baka mun yanda nake so ba. Wata ran shi shek yana ba mu labari, ya ce babansa yana da wani doki da yake zuwa yana babansa ciyawa wa doki. In ya fita da safe baya dawa sai yamma. Sai baban ya ce masa, a na ga alama baka son karatu ne, wato baka son ka dawo gida da wuri. Sai ya ce mana in ya tafi nan yana tafiya da dokin nan, zuwa yana kan dokin yana tilawan Alkur'ani. In ya je daji inda yake cire ciyawan dokin, ya ce yana sunkuye, ka san doki in ka kai shi yayi ciyawa kuma zaka dawo masa da na gida.
Na'am.
Ya ce yana sunkuyawa yana tilawa yana tilawa har a tsakanin zuwa dawo nan da zai haddace Alkur'ani, zai sunkuya Alkur'ani. Baban sa nan sai ya ce ya gane yana ganin baya son zaman gida da karatu. Sai ya ce mu tafi tare in je in ga inda kake ciyawan nan. Suka tafi, suka tafi, suka tafi, suka ce kai, sai gashi tafiya yake da nisa kamun ya yi masa ciyawa. Sai yake cewa da ya dawo gida kawai sai ya sai da doki. Eh, baban ya ce za ya ce sai da dokin kawai. To duk irin wayannan abubuwa ta hidima ce da aka tashi da tun da suka tashi ba su bauta komai sai Alkur'ani nan. Sai hidima. Yake ce mana in ya je kasuwa, in ya ga rigar da tafi tsada, duk yanda za a yi zai nemo ta ya mata hidima ya kai wa babansa.
Allahu akbar.
Kullum cikin aikinsa kenan, hidima wa babansa, hidima wa Alkur'ani. Dubar babansa ne kan da shi Alkur'ani har Allah ya kawo Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ko hidima tun da ya gan shi ya ɗauke shi. In an Shehu Ibrahim ya zo ya hau jirgi ya tafi, su shehi su ake tarawa kayan da jirgi ba zai iya ɗauka ba, su tafi da shi da mota su kai Kaula. Su shehi yana ba mu labari cikin abun nan ɗin shi, yake ce mana malaman Tijjaniya in suka haɗu da Shehu Man Tijjani, Shehu Atiku, duk da manyan malaman Kano nan, in an zo ana mitin zaman da Tijjaniya take wahala, ake kama 'yan Tijjaniya, ya ce shine za a zo a zauna a yi mitin a bashi sako, saboda lokacin ko boda za ka tafi duk inda ga ɗan Tijjaniya caje shi ake, ko za a ga wata takarda ko wani abu, an riga an haɗa su faɗa da gwamnati.
Eh.
Amma shine za su gaya masa a kansa, sai ya tafi wajen Shehu Ibrahim ya je ya karɓo sako, sannan ya dawo ya sake gaya musu.
Eh.
Su Shehu Atiku ba, su Shehu Man Tijjani, su Shehu Man Sani Kafanga, Shehu Mai Hula.
Na'am.
Yana ba mu labari lokacin da aka yi sarkin Kano Ado Bayero da Shehu Ibrahim ya zo ziyara.
Na'am.
Sai Shehu Ibrahim ya ce to yau za mu yi wa'azin shehunai, gobe kuma za mu yi wa samari. Da washe gari ana ba mu labari an zo wa'azin samarin, sai Shehu Man Sani Kafanga ma akwai wani sai da Aliyu Qadi yayi wa'azi, yayi nashi, Malam Mudi Salga sun yi. Sai aka ce wa sai Malam Sani Kafanga, Man Dairu, Man Dairu, taron ku wa'azin ku ne na samari. Shehu Ibrahim ya ce la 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 la, Sheikh Tahir min ash-shuyukh, Sheikh Tahir min ash-shuyukh. Tun lokacin
Allahu akbar. Shehu Ibrahim ya faɗa haka.
ya faɗa an lokacin da dan Kano.
Allahu akbar.
Sai ma Sani ka ce Man Dairu a tashi ku ne samari. Shehu Ibrahim ya ce la la la, Sheikh Tahir min ash-shuyukh, Sheikh Tahir min ash-shuyukh.
Allahu akbar.
Duk irin wannan alfarmomi da Allah ya yi musu ba komai ba ne illa hidima. Mun sha muna yawo tun muna ƴan ƙanana, tun muna ciki ake yawo da mu har aka haife mu. Ina tunawa sai ya ji ƙaninmu mai jan karatun nan.
Eh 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 eh.
Ran sunan shi muka fita wa'azi muka tafi ƙasar Kamaru. Sunan shi ran suna ba zan mance ba.
Eh.
Lokacin akwai Kashiful Abbas, littafin Kashiful Abbas da kuma abun nan na masallaci, receipt na ginin masallacin Shehu Ibrahim.
Na'am.
Haka muke tafiya mun je gari, Shehu yayi wa'azin Kashiful Abbas kuma a sayarwa mutane, sannan a karɓi kuma irin receipt na hidiman Shehu Ibrahim na masallaci. Haka za a tafi kullum ba zama. Mu wa gidanmu lokacin da muka taso ba mu san Shehu ba. Akwai ƙaninsa Allah ya masa rasuwa, shi ne shi muka sani, shi yake biyan kuɗin makarantar mu, shi ke ba mu komai, shi ke ba da cefane. Shehi kawai shi in dai ya zo gida to kwana uku kwana biyu, in ka ji mun, in ka san shehi ya zo shine za mu ji BBC tana wannan kiɗan nan na BBC. Sai a ce da yaya Alhaji ake ce mishi ba.
Eh. Na'am.
Sai a ce shehi ya shigo gari.
Ka gane? To saboda mu ko kullum cikin kuma wa'azin na ake. Ko ana yin a gida ake lokacin littafi ana tara yara, in wa tafiya ake wa'azi, kullum aikin addinin nan ake, ba inda aka taɓa saurara mishi. Saboda Allah ba zai taɓa barin zamani ya zo babu mai isar masa da saƙon shi ba.
Haka ne.
Su tafsirin nan da su irin wannan, duk wannan irin baiwai, to Allah yana iya yi wa kowa. Amma shi shehi nashi shine an tsayawa kan gaskiya, ba a surutu. In ka ga shehi yana magana, to wani abu ne da ya shafi addini ko, amma wai irin surutun nan da ake yi irin na matasa, ka ji ana kala lala. Tun tashin sa mahaifiyar mu ta ce shi bai san irin wayan saboda bai tashi ba sai a cikin bauta na Alkur'ani, saboda mahaifinsa masoyin Alkur'ani.
Na'am.
Aka zo aka haɗu da Shehu Ibrahim, aka haɗu da wannan hidimomi. To kuma duk wanda ya dama irin wannan hidima, ana ba mu labarin Shehu Gibrima yana ce zaman Ɗairo, duk za mu mutu, kai kaɗai za mu bari a duniya.
Eh.
Kai zai ce duk kai kaɗai muke wannan aiki, duk wanda ka ga yana wannan wa'azi kai ake wa aiki, saboda duk za mu mutu, kai kaɗai za mu bari ka saura a cikin duniya, kai za ka isar da sauran saƙonni. Shehu Gibrima sosai.
Allah.
To abun namu abun ba wasa ba ne, abu ne daga Allah. Saboda haka muna godiya wa Allah da Allah ya raya Sheikh ɗin kamar yadda ka faɗa. Wallahi Sheikh yakan ce jikin ne ya kurarrabe, amma injin yana da aiki har yanzu. Yanda ka faɗa, za a dawo masa da jikinsa irin na da, a dawo masa lafiya, duk abun da yake da zai sake ninninka su zai riƙa yi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Har yanzu ba kaga har yanzu yanda yake nan yanda ka faɗa.
Eh.
Babu sallar da take wuce Sheikh sai dai yana bacci. Musamman sallar asuba.
Mm.
Sallar asuba dole a jira shi don nan sun zai fito. In dai ka ga ba fito sallar asuba to sai dai wani abu.
Yo.
Duk salloli kuma kamun a yi sallah, har yanzu ba za a yi sallah ba sai an shiga ɗaki. In an same shi yana hutawa ba za su a tashe shi, amma yadda sai an ce masa, sai an tambaye shi aka maka Allah za a yi sallah, sai ya ce a dakata in za a gyara alwala ko za a yi wani abu sannan a tada sallah.
Mm.
Ko da ba wasa ba ne abun, ba maganan harkan duniya ba ne ko wani abu. Ina gaya wa mutane lokacin da muke yara nan ba mu da mota, tashan mota za a tafi na gari a ce shi zai yi tafiya, ajiye masa kujeran gaba, sannan haka za a rako shi da zikiri.
Mm. Na'am.
Allah ji kan dan uwana da yake mu saboda karatu shi baya barin mu a gida, yawanci tafiya da mu ake saboda tilawa. Ni zan shi za mu zauna a gaba, sauran wanda za a tafi da su da yayana su zauna a kujeran baya. Tun ba mu da mutum bai da mota, tashan mota za mu tafi ana zikiri. Har aka kai matsayin cewa za a ɗauko motar daga tasha sai a biyo ta gida, sai a fito a shiga mota, duk cikin da'awa.
Allahu akbar. Na'am.
Sannan mu tafi irin su Jos, muna da wanda suke da mota su ba da aro a shiga irin su ƙauyukan nan na ƙasan arnan nan, arnan wanda Kirista yan uwanmu, a shiga Lantan can da Yalwan can da Fancin wane ne wa duka. Akwai duk garuruwan da muka je kuma mun yi daman biyu ne, wa'azi zuwa ga musulunci, tarbiyya ɗariƙan Tijjaniya, haka haka ke tafiya. Ana tuna da daddare ga akwai kamar Fancin, akwai wata institution ta reverence. To in shi yayi wa'azi ran Juma'a, ran Asabar su kuma za su zo su hira da shi, ai ta wasa, ana magana Annabi Isa da Annabi Muhammadu, ana dai irin abun nan na fahimci juna. Ran Lahadi ai coci, in za mu tafi su kawo mana abarba, lemu. Malam ya zo, duk garin mutanen nan, malam ana zaman lafiya tsakanin musulmi da su. Malam ya zo, malam ya zo. To kaga duk irin wayannan yanzu ba wai zaka je wa'azi ba, ka saka kayan musulmi ma ka ce zaka shiga wajen, sai da ƙyar zaka dawo da ranka. Duk an zawo an rikita addini, ba haka aka samu ba. Amma dai alhamdulillah gaskiya rayuwa irin na su Sheikh, duk bawan Allah yana neman Allah ya masa irin wannan rayuwa. Kuma yanzu haka in Sheikh ka ji yayi shiru, ko yana salatul fatihi ne ko yana tilawan Alqur'ani.
Akbar.
In dai shi kowa shi da wannan, in dai ka same shi dai ba bacci yake ba ko ana wata magana, to tilawa yake ko yana salatul fatihi. Lokacin da yake da ƙarfin shi yana kullun ne, kamar da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake da subu'i da yake yi, zai yi tilawa da daddare, zai karanta da safe.
To.
Shi Shehu su kuma kullun izo 20 ake, duk kwana uku sai an yi saukan Alqur'ani.
Mm.
Eh, za a taso daga Bakara a zo a sauka a ƙarshen suratul Tauba, a tayi daga suratul Tauba a tafi ƙarshen suratul Ankabut, a tayi daga Ankabut a tafi Nasi. Daman shi shehu baya takara, shehu ba irin takarda Qur'ani, ya baya karanta Qur'ani da takarda din, kullun te dai tilawa. Alhamdulillah abun namu ba abun wasa ba ne. Saboda haka muna gode wa Allah irin wannan shekaru masu albarka da irin wannan ni'imomi da Allah ya yi. Kullum kuma abin da yake cewa yakan ce duk wannan ni'ima da Allah ya mana mun gode wa Allah da ya haɗa mu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Duk wannan abun ni'imar Shehu Ibrahim ne da ilmin tarwansa da tarbiyya irin nashi. Da Shehu Ibrahim mutum ne mai son Alƙur'ani. Shi kuma Shehu kullum ya zauna Alƙur'ani. Yasa Shehu yakan yawan saka shi a gaban, yakan saka shi a mota su riƙa tafiya saboda karatun Ƙur'anin da yake. Har yake ce mana ko lokacin da gawan ne zai je a lokacin da za a tafi a daji ana tafiyan Shehu na ƙarshe ne zuwa London. Almuhim dai yake ce mana a nan Kaula sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce Muhammadul Mushri kuma amamana, ya ce Shehu Mushri shiga gaban motar mu. Sai ce man Tahiru kun fi jambi, ya ce Shehu ya shiga ciki, shi kuma Shehu Ibrahim ya zauna nan inda ya saba zama bayan wanda ke gaba.
Allahu Mm.
To shi yana ga to ka gani irin wannan duk ishara ce ta Allah. Shehu Mushri daga wannan tafiyan Allah ya masa rasuwa. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya rasu. Sai Maulan mu Sheikh ga sunan Allah ya ba su.
Mm.
Saboda Allah ba zai taɓa barin duniya babu wani jigo na addini ba wanda zai taimaki. Yanda kaga ake wannan yau da wannan wasanni da waye waye, su kuma Shehu su ne wakilan Allah. Kuma haka Allah ya yi. Zaɓe ne yanda ka faɗan, zaɓe ne daga Allah. Ba abin da muke nema Allah, Allah ya ba mu yardan su, Allah ya ba mu albarkacin su. Muna roƙon Allah ya ƙara mana himma, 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 himma irin tasu. Himma, himma, himma irin tasu.
To,
Shine muke roƙo Allah. Don in dai kai, in kai aiki zaka samu.
aka
Wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana. In dai kai to za ka ga duk abin da kai za ka ga abun nan. Babu hasaran da take dan adam ya zauna baya cikin ibadan Allah bai zo mutumin Allah ba.
aka
Wannan shine maganar da muke, muna gode wa Allah da wannan shekaru da Allah ya ba shi, ba shi ƴaƴa da yawa, jikoki da yawa, almajirai da yawa, mabiya da yawa.
masha. Akwai na.
Kaga wannan shi gode wa Allah ne. Kuma duk da aka taso ba za a ce ga wata fitina na mabiyansa ko almajiransa ko ƴaƴansa ga sun yi ba, babu. A gwamnatance da rayuwa kowa ya san zaman lafiya ake da mutum, wannan kaɗai ya isa godiya wa Allah.
Mm.
Insha Allah.
To, Maulana, akwai paston da muke tare da shi wata sa'in yana kira na mu yi magana da ya ga sanarwa jiya, shi ya kira ni muke magana shehi.
Na'am.
Shi ya ce wannan mutumi yana bashi tsoro.
Mm.
Shi na ce tsoro me?
Eh,
Wai tsoron da mutumin na yake bashi, in ya duba fuskan Shehu Ɗahiru Bauchi in yana karatu, yana ganin mutumin nan bai da tsoro. Wai na farko bai da tsoro.
eh,
Sa'an nan mutum ne da in yayi magana a cikin Najeriya, shi ka ga Najeriya kowa kamar Najeriya yana girgiza ne.
eh,
Kuma shi gwamnati dole abin da shehi ya faɗa kuma dole ana yi, kuma in aka yi kuma sha ga abin da shehi ya faɗa shi ya zama daidai. Pastor ya yi wannan magana shi ya zama daidai.
eh.
Ma a da za ka ga ana hayaniya kan maganan da shehi ya faɗa, amma in aka yi abin da ya faɗan shi ka ga ya yi wa Najeriya daidai. To, pastor ne ya yi wannan magana. To, za mu zo kuma cikin ‘ya'ya ya Maulana, shin kai shayi akwai abin da in ka duba shayi yake baka mamaki, yake baka tsoro har yanzu?
To shi shehi magana ɗaya ce ta tsayawa kan gaskiya.
Na.
Ko kai waye shi zai gaya ma gaskiya. Kuma komai kusancinka da shi aka kawo magananka na banza ko wani abu, to in ya bincika ya samu gaskiya to ba ku daidaita da shi ba ko kai waye.
Mhm.
Kuma yana gaya kowa gaskiya.
Eh. Mm.
Ya ka cikin wata na lokaci irin sayyidoji da sukan yi tafiya ba muharrami ɗin nan. In an zo Bauchi sai in aka sayyada ta zo aka gaisa da ita, ake dawa ta zo. To in aka ce ta zo ita kaɗai ne sai almajirai sai ce a mata ba ta tafiya ba muharrami.
Mm.
Ko waye kai, ko kai jikan waye, ko kai ɗan waye, in ka zo shi zai maka magana kan gaskiya.
Na'am.
Wannan shine aka san shi da shi alhamdulillah. Ko maganan ka irin son zuciyar nan waye shi babu, in dai za a yi maganan gaskiya ko kai waye, in dai gaskiya aka bi to wallahi ko kai waye in dai ka taka gaskiya mu mun gani, ko mu ne ko a cikin 'ya'yan shi ko almajiran shi, in dai ka taka shi matsalar abun sa ke.
Na.
To kuma shi Allah in ka riƙe gaskiya to babu abun da zai taɓa ka, saboda kana tare da Allah ne. Sannan maganar da ake in yayi magana yana ga cikin albarkar ta Shehu Ibrahim shi ya ce masa ka je ka yi magana, duk abun da ka faɗa ni na faɗa. To wanda Shehu Ibrahim ya bari yayi wannan magana to ai dole maganarsa in yayi ai maganar bayin Allah ne, dole a saurara. Sannan in ka dubi shi yayi magana dole a bi, to yayi magana ne akan gaskiya. In ka bi da gaske, wata ran wani bawan Allah cikin mutanen gwamnati, wata gwamnati Muka je wajen sa, shehi ya masa wa'azi. Yace ka kiyaye mutanen nan, ba su da gaskiya, ana ta yaudara. Shikenan sai da abun ya faru. Yace Malam Ibrahim, na ce ranka, yace kaga abun da ka shek yake gaya mun nan duk muna ɗaukan sa wasa. Yace mu da ka san mu ku malaman nan in za ku zo wajen mu kawai dan kuɗin da muke jira kawai mu gaisa da ku mu ba ku hidima kawai, amma ba mu ɗaukan maganar ku gaskiya. Mu yawancin mu 'yan siyasa kawai ku zo mu ba ku hidima ne. Amma ji yau kaga duk abun da shek ya faɗa gashi ya zo ya tabbata. To gaskiya shi shehi ba abin da yayi, ba abin da ya taimake shi da wannan sai magana akan gaskiya.
Mm.
Abin da kaji ana magana to wannan tunaninka ne ko magananka ne, amma kai kanka ka san ka zo gaban shi in an yi maganar in dai gaskiya to gaskiya zai bi. To kai dai kuma rayuwa na al'umma kowa da irin yadda zai fassara mutum, amma wannan shine cin nasarar da aka yi, shine tsayawa kan gaskiya. In ka tsayawa gaskiya ko baka tsoron kowa sai Allah. Kuma magana kuma a yi ta kowa ya ji a razana, to shine sirrin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ya ce masa ka je duk abin da ka faɗa ni na faɗa. To kaga Shehu Ibrahim kuma ai ba wasa ba ne. Eh, wannan shine.
Masha Allah. To, alhamdulillah shayi, ba mu sani ba dai akwai ragowar magana ko da minti 2 akan shayi, sa'an nan mu shiga next topic in Allah ya yarda.
To kamar wanne?
Eh, ba mu sani ba, nace in kana da wani ragowar magana da zaka faɗa akan shayi sa'an nan mu
Eh, magana ka ai duk an yi su, shine dai maganar tsayawa tunda aka taso ba abin da aka san shi da shi sai magana addini. Ba saye ba sayarwa, ana saye akan yi noma lokacin akan karɓo aron, akan karɓo da ake ba da irin traktoci bashi a yi noma, almajirai je su yi noma a biya sannan a je abinci wanda za a ci a gida. Akan sayi motoci a bawa almajirai su riƙa zuwa suna neman abin da za su ci na kusa nan kusanta, duk an yi irin wannan.
Mm.
Kullum cikin ƙoƙarin yadda za a taimaki mutane ne akan wannan harka. Sannan kullum an tsaya akan maganar ɗariƙar Tijjaniyyar nan, an tsaya akan faidar nan, ba a yadda tun da aka taso ake kiyaye ta. Tun da aka taso daga an kawo wani maganar rashin gaskiya to she zai shiga ciki ya tsaya ya ga cewa an tabbatar mai gaskiya da gaskiyar shi. Lokacin farkon ƙungiyoyi da suka fito suke zage-zagen nan, she za ga an tafi gari ana bayanta ku kiyaye, ku kiyaye wannan abun zai zo ya lalace ne, zai zo abun zai zo ya ɓata ƙasa ne. Yanzu kamar irin abubuwan da suke faruwa a ƙasanmu, irin musamman Najeriya, ai kaga abun tsoro. Abu komai an cire albarkan shi.
Mm.
Mutane suna ta cewa gwamnati ba gwamnati ba ne, daga Allah ne, komai an cire albarkan shi. Ka ji abu mugun tsada, ka samu kuɗi ba albarka, abun ma an ka siyo shi kuma shi ma ba albarka, in abinci ne kwana biyu ya ƙare. To duk wannan masifin ne saboda an taɓa bayan Allah, an taɓa waliyan Allah, an zazzage su, an ci musu mutunci.
Haka.
Lokacin ka ji ana ce musu a'udhu billahi, ba ma wai ana a wai su a'udhu billahi wai kafirai ne ma.
Na'am.
To ina abu ina aka zauna lafiya? Ka dubi mutum kamar Shehu Dan Fodiyo wanda suka yi jihadi suka kawo tsaye da kalmar Allah, a ce wai mutum ya taso ya ce wai wa'azi yake amma wai yana cin su ba musulmai. Ka dubi irin su Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim, Shehu Abdul Qadir, ina to su waye mutanen Allah din to? A addini tun da ya taso har ya kare babu inda aka ce a ci mutuncin mutum ko a zage shi ko a ce masa kafiri. To duk dai amma saboda an san cewa Allah ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, Allah ya ce mu in dai ana riƙe an zo ana an yi imani to ya zama wajibi akan mu mu taimaki mumini. To sai mutanen duniya suka gane cewa in muka bar mutane akan hanyar mutanen Allah nan da imani to fa buƙatar mu ba ta biya ba. Shine aka bi aka bi aka bi aka yi ta yi. Shine zaka ji yanzu kuma wai an dawo ana cewa wai an yadda wai wanda da ake cewa kafiran nan wai kuma an yadda su musulmai ne. To malam shekara wajen 30 kana cewa mutum kafiri, yau kuma ka zo ka ce masa musulmi, to me zaka yi da shekara 30 ɗin nan, ya zaka yi da su?
Hakuri. Na'am.
Addini ya zama kaman wasa.
Mm.
Addinin ka ne wai fahimta ne, da wancan fahimtar ne bata yi ba, amma wannan fahimta to me muka canza? Haka mu dai ba mu canza wani abu ba.
Na'am. Ana
Yau in ka saka tafsirin, yau in ka saka tafsirin Sheikh na shekara 40, yau in ka je gaban haka zai fassara maka, sai dai wani bayani da zai kara maka, ba canji saboda aikin Allah ne.
Mm.
Ina kake da hujjar da zaka kafirta mutum a addini kuma ka ce yanzu ka dawo da shi wai fahimta ce yanzu ta gyaru? A'udhu billahi. To duk wannan wasa da addini ne da sauransu. Haka dole mu taru mu koma gaban Allah tuba. Allah ji tausayin duniya gaba ɗaya, ji tausayin mu, saboda mu samu fahimta mu
Eh, Mola Shayi ya fi kowa gidaje a cikin Bauchi, gidajensa ya fi na kowa yawa, kuma wai duk alma Suke ciki.
tsaya kan addini da mu samu nasara. Na eh
Wannan magana ya
Gaskiya ne, duk gidajen shi ba inda ake da ɗan haya. Kuma za a fitar da miliyan 100 a sayi gida, miliyan 100, miliyan 200 a Bauchi a saya. Ba kuma in ka je babu, a'uzu billahi. Babu gida ɗaya da ake sayan haya, da ake haya. Babu. Mutane ne kawai a ciki. Kowane gida kuma.
Na'am.
Duk gidajen da shi yake da su ba haya, duk almajirai ne. A Kano ma haka ne. A yawanci duk inda muke Kaduna haka ne. Saboda malaman a nan za a kawo wani babansa ya kawo shi tun yana ƙarami, a nan zai girma, a yi masa aure, ya aure shi ma ya haifi 'ya, 'yar ita ma a mata aure, haka 'ya'yansu maza duka dai. To wannan duk abu ne da muka saba da shi a gida, duk an san shi. Da 'yan gida da almajirai a gaban shi, da almajirai da yara, ba zan dai ko wanda Allah ya wajabta maka akan su ba. Duk ɗaya ne. Ko wanda aka kawo su yara, aka bar su suka girma, aka aurar musu da mace a gidan, su ma suka girma suka haifi yaro, yaron su ya girma shi ma aka sheye masa aure. Duk muna da su wayannan. To duk a irin wayannan gidajen ake yi.
Allah
Wani gidan ma in misali aka ga mutum ya daɗe a ciki da 'ya'yan shi, sai ce to gidan wane da yake ciki almajiri wane mun bar masa.
Allahu akbar. Ah,
Kira mu gaya mana sosai.
Allah.
Sosai. Akwai almajiransa da yawa wanda ya babba su gidaje. Ce wane gidan, wane gidan. Wani kuma a ce a nema masa gidan a saya mishi. Don ya fita daga gidan da aka san nashi ne ya saka.
Allah.
Duk wannan abu ne da it's normal ai. Ba abu ne kowa ya sani.
Allah na
In ka daɗe a gidan, an ga dama ya ishe ka, kin dama gidan kai da iyalanka ne kawai. To shi zai kira ya ce to wani gidan nan da yake ciki bar masa shi, wannan mun bar masa shi da iyalan shi.
Eh.
In kuma wani ne aka ana gidan mutane haka sai shi to a nema masa gida a saya mishi. Duk ana yi wannan. Wannan abu ne normal in ka je gida a Bauchi duk an sani.
Akbar, Allahu akbar. Mun gode.
Rayuwa ce ta addini, ba wani abu da ake sai harkan Allah. In ka je ka zauna za ka ga abu ne kamar irin zamanin sahabbai ne.
Na'am.
Ba wani abu sai Allah, kuma Allah yana kawo komai, kuma in ya zo adalci ake. To amma shi daman mutane kowa da in ya ganka da irin fassarar da zai maka.
Sosai.
Wani bai sani ba ne, wani kuma ya sani yana, wani kuma kawai surutu.
Okay.
Ka ji ana ce maka a'a su 'ya'yan malamai sai 'ya'yansu. To a 'ya'yansu ina suka, me 'ya'yansu me suka musu? Me suka yi wanda kai ba a maka ba?
To.
Ka zo ka ce a maka ba a maka ba. Me ake yin mato? Yanzu kamar shi me za ka ce wanda za ka ce wai a wai daga 'ya'yansa sai wane ne? Faɗi abun da kake son a yi. In ka ce a'a duk inda aka motsa sai yara, ai mana waye baya son albarka? Na shi waye bai son ai irin su shi kana musu hidima, kana jiran albarka ne, kai ma ka samu albarkan saboda ka sami alheri a gaban rayuwanka. To duk wanda ka ga ya zo ya hidima, ai ya ishe ka takan da girman ka ga mutum ɗin 'ya'yansa ne. Mutum nawa ne 'ya'yansa ba sa kusa da shi lokacin da yake abun shi? Za ka samu babu, sai waɗansu sai daga baya ne yaran bayan mutumin baya duniya. To su kuma babansu ne, kuma abunda suke yi shi yake karatu, abunda suke so, abunda yake so shi suke karatu ne da karantarwa da hidima. Kuma su in kai musu hidima kasa kowa ya sani hidiman nan shine albarka. To ita ce abubuwan da ake yi. Kai ma ka zo, kuma wannan duk kowa ya riga ya sani yanda ake tare zaman da mutane. Aka mata suna shigowa da yawa. Shi har kuɗin kidnapping yana biya a je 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 a karɓo mutum.
Eh.
Eh, har irin wannan kame-kame da ake na ƙanana a ce yan kidnapper sun kamata su zo cikin gida ce an kama musu 'ya'yansu ko an kama mazansu. A ce da Allah ana neman shi ya sa baki a nemo kuɗi, a ba da kuɗi a fitar da su. Har wannan shi yana cewa ku nema ku ba su je su ɗauko. To ka gane kenan.
Allahu
Watan humanity da Allah za a fassara maka irin rayuwar su shi. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda to da abun nasu sun riƙe al'umma yanda baka zato. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. An gode wa Allah. To duk yana ga cikin to wanda matan za ka zo mutane mata a gida suna nan wanda za su zo daga wajaje, wata ya miji ya mutu ya gudu ya bar ya mace da 'ya'ya da waye, duka irin wannan muna karɓan su.
Sa, to,
Duka irin wannan muna karɓan su, she ya aurar da su, duk da irin wannan duk ana yi, alhamdulillah.
Sannan Maulana, za ka tuna lokacin da shehi ya fara zuwansa haji da farko, sa'an nan hajin da shehi ya yi shekaru nawa kenan?
To alhamdulillah ba zan riƙe shekarar ba, amma wata ran mun je wa'azi Nasarawa Igom, a nan hanyar Nasarawa, hanyar Nasarawa Igom wajen Lafiyan Bare Bare.
Sai ya ce daga nan garin ne wani Alhaji Garba na ya fara biya mini aikin haji.
Allahu.
Aikin hajin da ya fara zuwa. Daga nan aka biya masa. To ina ji yayi ɗaya, biyu, uku, huɗu haka. To daga baya yake cewa tun da aka haifi yayan mu 1963 kenan.
Eh.
Ina ji har kusan sai wata shekara ne da aka ce ko tsufa ne ko me aka hana mutane ko corona ne. To lokacin an hajjin shi a jere kenan, wance wannan haƙƙi haji a jere ya fi shekara wajen kusan 40 ko 50, 40 dai, wanda aikin haji bai taɓa fasa shi ba.
Eh. Allahu.
Yanzu muna ganin kaman wannan hajin da muka yi da shi, waɗansu suna cewa shekara na 50, waɗansu suna cewa na 55, wannan hajin da muka yi da shi bana.
Eh.
Amma umura bai san iyakan wanda ya yi ba. Amma ina ji ni ban riƙe shekaran ba ne, amma dai a nan Nasarawa Igon wani Alhaji Garba na shi ya fara biya masa aikin haji.
Allahu.
Amma na ji kamar shi shege yana faɗa a tarihi aka bi.
Biya shi.
To alhamdulillah.
Biya shi. To, jama'a, alhamdulillahi, mun gode, mun ji ɗan kaɗan a maganan maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi. In za mu kwana a nan, ina gani za mu ta kawo aba, Shehu zai ta kawo wani ababa da yawa akan Shehu Dahiru Usman Bauchi wanda ina gani ba za a ƙare ba. Amma kaɗan da muka ji, ina gani mu duka mun ɗauki kaɗan muka kwatanta a cikin rayuwarmu, za mu yi albarka a ciki insha Allah. To Maulana, topic na biyu da za mu tattauna shine a da kan da muka sani, mun san ɗarika, kowa na yi wa ɗarika shaida ma har yanzu cewa 'yan ɗarika suna da tarbiyya wurin malamansu sosai, suna da girmama mallumansu, ba su da bi ma'ana reni, ba su da rashin kunya. To amma a zamanin nan kake iya kaga ga ɗan ɗarika, irin shaidan da aka yi muna da, muna ganin kamar yanzu muna son mu rusa wannan shaidan da aka yi mana. Shi kaga ɗan ɗarikar Tijjaniya, shi ga wani malami da wani malami suna faɗa kawai shi, ko kuma a'a, shi a matsayin shi, a tunanin shi ana faɗa ne, wala Allah wani misunderstanding, shi kaga ya ɗauki yana bayan wannan, shi kaga ya fito karara. Ba mu sani ba ko dai domin social media ya yi arha ne, ko dai a'a, a dama ana nan da shi haka, amma da yake ba social media shi sa ba a gani.
To alhamdulillah, da farko dai ta ɗariƙar Tijjaniya ta Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi ya karɓe ta daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tsaya ya yi ijtihadi. Don da farko Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kowa ya ji yana ƙarami ya haddace Alƙur'ani, sannan ya kai shekara 21 ya zama ilimin addini, kuma yawanci duk wani a zamanin shi duk wata fatawa Allah ya sire masa ita. To sai ya ga cewa to yanzu abin da ya saura kusa kuma tafi neman ilimin sanin Allah, ma'arifa. Ya shiga duk inda ya ji labarin wani shehin ɗariƙa zai je wajen sai karɓi azkarunsa, saboda zuciya a wanke ta, a wanke ta, a wanke ta. Duk wata ɗariƙa shi Ahmadu Tijjani yayi har ta kai ma ƙarshe, kullum cikin ijtihadi ake akan addini na ba tsayawa. Saboda duk wanda Allah zai azurta shi da wannan lamari, zaka samu tun da aka haife shi tsayayye ne, saboda zai isar da saƙon Allah. Don saƙon Allah baya shiga cikin zuciya mai datti sai wanda aka wanke ta ta san Allah. To alhamdulillah ya karɓi ɗariƙar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don a gyara zukatun mutane, saboda mutane su riƙe zikiri. Don riƙe zikirin nan zai kawo rayuwa ta yi sauƙi, zai kawo rayuwa hankali ya kwanta, zai gyara komai. Saboda in zuciya ta yi kyau komai ya kyau, kamar da manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa nama a jikin mutum in ta yi kyau mutum ya yi kyau, ita ce zuciya. To wannan shine ainihin karɓan ɗariƙun sufaye don a kusanci Allah, a san Allah. To yanda ka faɗan nan lallai an samu waɗansu kishi irin na malanta na lokacin, saboda mutum kowa yana son ya ce ga nashi irin su irin wannan ɗin. Za a samu irin wannan na kaga misali a ɗariƙar ma shi Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ai ya ce ya zama shi shine shehinka, kuma ya zama kayi ta'alluki da shi na neman madadi, ba za ka je wajen wani shehin ɗariƙa kuma ka nemi wannan madadin ba, ya zama shi ne shehinka a wannan. To ana kai da irin dokokin ɗariƙan Tijjaniya da ladabi yanda ka faɗa, don shi ladabi yana yawan zuwa daga zikiri ne.
To unfortunate, kamar yadda ka faɗa, social media akwai wa'yan janiyan ba ne sun samu dama ne kawai a social media suke magana. Amma wata magana ka gani ka san ba ɗan ɗariƙa ba ne, wataƙila followers ɗina ne, wani followers ɗina ne, shi ba ɗan tijja bai da wannan ladabin, ba zai iya shiru ba. Shi a ganin sa kamar ana rikici ne akan duniya.
Na'am.
To sai ya shiga kawai saboda shi followers ɗina ne. To da yawa abubuwan da kake gani a cikin social media asali aksariya ba 'yan ɗariƙan Tijjaniya ba ne.
Mm.
'Yan followers ne da 'yan rikici kawai.
Na'am.
Sai ya yi magana kamar da gaske, kawai 'yan tasha ne. Amma ai ba zai yi ba ɗan tijjaniyan da yake lazumi da wazifa da zikirin juma'a yana ta'alluki da Shehu Tijjani, ko kafiri ba za ka masa magana banza ba dan uwanka ba Tijjani. Ai zuciyar ce ta gyaru ai.
Na'am.
Ai ba ma sai an gaya maka ma ka yi ba, kai kanka ba za ka faɗa ba ma ai. To da yawa wanda kake ga cikin rubuce-rubuce a social media nan, muna tabbatacce ba 'yan Tijjaniya ba ne. 'Yan social media ne ko 'yan ko kuma wayanda suka gaji ɗariƙar ma ba su santa ba, ba su karanta ta ba, ba san dokokin ta.
Mm.
Ai ɗariƙa kan ai doka ce ai.
Na'am.
Kai da aka ce ma ka zama gaban shehinka kaman gawa, ka shiru ka karɓi umarni abin da aka bi. Kuma wani shehin ɗariƙan Tijjaniya ne ainihi ka taɓa ganin ya ba da umarnin wani abu mara kyau? Duk abin da ake faɗa na 'yan Tijjaniya suna yi duk ƙarya ne. Ainihin shehin Tijjaniya ba zai taɓa baka fatawa outside abin da manzo Allah ya yi ba. Ba zai taɓa haramta maka, ya haramta maka abin da yake halal, bai taɓa halalta maka abin da yake haram ba, ko da wasa shehin ɗariƙar Tijjaniya.
Mm. To. Jama'a ku yi haƙuri, ina ganin network gun Sheikh ya dan samu matsala. Ku yi haƙuri, Sheikh, maganar da yake faɗa yana da muhimmanci sosai. Ya kamata ɗariku, ‘yan ɗariku mu iya mu haɗa kai mu gane waɗanda in ji Shehu fa ana shigo mana da irin wayannan rashin kunya ne cikin ɗarika. Ainihi ba ‘yan ɗarika ba. Alhamdulillah. Kana malam, kana a ɗalibi na ɗarika, duk mallumman naka ne. Duk mallumman ɗarika naka ne. Ba ruwanka da nan da nan, kai a wurinka kake ganin ana ɗan samun matsala, amma su a wurinsu ba haka ba ne. Kai duka naka ne. Abin da shehi yake neman ya zo mana da shi kenan. Amma mu yi haƙuri har shehi ya dawo. Networking shehi ya samu matsala. Mu yi haƙuri. Network ɗin shehi ya samu matsala. Alhamdulillah. Malam Zahraddin Ibrahim, na ganka ko? Wai masha Allah. Jama'a mu yi haƙuri kamun shehi ya sake dawowa. Yana ba mu shawara mai kyau da za mu bi kuma mu kama ta gaskiya. Hamisu D. Aliyu, Abdallah Dumus, na ganka. Jama'a mu yi haƙuri kamun shehi ya dawo. Shehi yana nuna mana cewa duk wa'anda za ka ga ashe ba 'yan ɗariku suke mana wayannan mistakes ba. Domin yana da ban mamaki yau malamin ɗarika da wane kai a wurin kana ganin suna samun matsala. Ba ruwanka, duka namu ne. Ni ka ni haka, ni ba ruwana, duk nawa ne. Duk nawa ne, ba ruwana. Jama'a mu yi haƙuri a kamun shai ya sake dawowa. Eh to, gaskiya ne, waya kira waya gaskiya ne. Mu yi haƙuri. Jiya Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100 daidai, 100 years. Ku yi haƙuri, muna kiran Kadimin Faida. Assalamu alaikum. Allah ya taimake shayi na.
Eh?
Eh, network ya sauke ka.
To ni ne ya sauke ko kai ne?
A kai ya sauke Maulana, she ka hau kuma.
Ko me yasa kuɗin ne kare ko me?
A ban sani ba ne. She ka sake shigowa. She ka sake shigowa, ka sake hawa kuma. To Maulana, to masha Allah. Jama'a mu yi haƙuri, Shek zai sake hawa yanzu. Na'am. Eh, ya dawo Maulana, ya dawo.
Eh to. Muna magana.
Eh, na'am. Muna ba mu tarihi a wanda ɗarika ne.
Yawwa, to shi ne, to shi ɗariƙar nan in ka riƙe ta ka biyan da dama asali an shiga ne don sufanci.
Na'am.
Don a gyara zukata, saboda mutum yana nan ne ƙasar yadda ake tasowa, yadda shi yake faɗa, ɗan adam in ya taso daga farko yana da halayen biri, yana da halayen kare, yana da halayen jaki. To in bai samu tun yana ƙarami aka masa aski, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da shi makaranta tun yana shekara 7, aka raba shi da duk wannan halaye na dabbanci ya zama ɗan adam ba, to ana cikin tashin hankali da shi. To shi ne amfanin shiga ɗariƙa. Don baka cire masa halin yana da shekara 7 baka kara kai shi masallaci ba, to halin biri ne, barna, ya jawo wannan ya zubar, ya jawo wannan ya kaɗa wannan, shi bai ma sani ba saboda yaranta. In baka sani ba sai kare, haushi haushi. In ba ka shi halin dabba ya zama gashi na da ƙarfi, sai nuna jarunta, nuna tsaraici, waye waye, yawon iskanci, ka gane kenan. To mu a ɗariƙan Tijjaniya da tarbiyya shekara 21 ma mutum ya haddace Qur'ani ya zama babban malami. Kamar malamin shi Ahmad Tijjani shekara 20, shine amfanin sufanci. Amma yawanci abin da kake kalla ke surutu na yanzu da yawa da yawa ba ma yanzu na ga maka ba Tijjana ba ne, ba almajiran Tijjaniya ba ne. Amma ba Tijjani wanda take da na zaka je wani ya magana ma har bare kuma shehi, ko ka zo kana wani surutu. To duk abin da ake faɗa a kanmu na Tijjaniya, mu dai a gidan Tijjaniya muka tashi, to duk ƙarya ne. A'a, ana a'udhu billahi, duk ƙarya ne. Baka fahimta dai baka sani ba. Ma ba yi ba Tijjani ya je yana halalta abin da Allah ya haramta ko baya ka dai shi namu. Har yanzu yana sallah asuba. Wata ran muna tafiya, na tafiya jirgi, na haɗu da wani mutumi. Ya ce mu na zan je, na ce zan je Senegal. Ya ce a ai shi da yana samari in sun yi hutun makaranta babansa Kaula yake kai shi wajen Shehu Ibrahim ya je ya hutu. Sai ya ce kaga baban nan, ya ce wallahi tun muna zuwa yana takawa da kafa, ya ce bai taɓa yin wata sallah a Kaula ko wazifa Shehu Ibrahim bai fito ba, shi bai taɓa gani ba. Ya ce tun ko Shehu Ibrahim yana zuwa da ƙarfi har ya zama ana zuwa da mota ake kai shi ƙofar masallaci. Har ran da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai bar duniya sai da ya karatu sana alqur'ani, sai da ya walhansa, sai da ya sallah, kowa ya san wannan. Saboda haka abun ba wasa ba ne, amma shedan dama zai ta kawo maka mutane a ce muna kaza, to wancan muna kaza, ka zo ka tambaye mu mana mu, in kuma kana da adalci abun da muka ga maka yadda da shi mana. Amma sai ka ce a suna ɓoye, ba abun da muke boyewa, duk abun da ake ga ana raba ka da mu ne don a raba ka da mutanen Allah.
Na'am.
Ana raba ka da mu ne don a raba ka da mu, don a samu wata biyan buƙata akan ka je a halaka ka, don baka da katangar da za ka kama su ne za ka kama mutanen Allah. To shine duk wannan rigima a ce yan Tijjaniya kaza, duk ƙarya ne, mu mun san kanmu ba ma yi wannan abun. Lallai an samu irin da shehu ne, wani shehi ya ce yana kishi baya son ya ga wannan almajirinsa can almajiri, wannan duk wani abu ne daban, amma bai kai abin da za a yi zage-zage ba ko a riƙa surutu. Misali a riƙa surutu, wani abu za ga an yi shi ne wanda ba akwai abun da ka gane ana yin wani abu saboda akwai kuma abin da ake yi na zamani a zamanance, ka gane misali dole wani lokacin abu ya zama irin wannan, dole ku yi haƙuri ko kuma ku yi haƙuri, dole a riƙa faɗan waɗansu maganganu, dole kuma a riƙa haƙuri da su, amma ana maganan da kyakkyawan zuciya ne, saboda komai a bar shi akan abin da yake kan shi, daga an bari za a shiga fitina. Saboda su kamar yadda shi damu yake faɗa, Tijjaniyan nan mutane sun ɗauka kamar a watse muke, ba san muna da tsari daga Allah ba, daga Shehu.
Na'am.
Eh mana, wannan muƙaddamai da kake kallo a ce muƙaddami a ce shehi, suna zama ne kaman waɗansu kaman misali a duniyance ne, wani kansila ne, wani chairman na local government ne, wani gwamna ne, wani ka gane duk abun haka yake.
Tsarin Allah ne.
Mm.
Saboda komai ya zama akwai control. To waya kai Tijjaniya control? Muƙaddamin ka ka yarda da shi zai kai ka zuwa ga Allah, saboda ba abin da yake tsakaninka da shi illa Allah. Ka zo kai karatun Alkur'ani, a ilmantar da kai addini, a baka azkaru na kusantan Allah. To duk abin da ya zama kuma kowa ka gan shi a cikin mun nan, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da abubuwa ya sa mutanen shi abin da Shehu Tijjani ke nufi, suke nufi da Shehu Ibrahim, ya zama al'umma yanzu kowace ma yan ɗariƙa ne. Kowa ummatu qasdi ana su kam ila hadrat rabbir rahim. Bukatarsa custom dan ɗariƙan Tijjaniya, dan sanda dan ɗariƙan Tijjaniya, mai gadi dan ɗariƙan Tijjaniya. Me yasa? Saboda zuciyarsa ta wanku, ba zai yi zalunci ba, ba zai yi rashin gaskiya ba, ba zai ci amana ba, zai san komai na Allah. Ba za ka je kana wawuran kuɗaɗen mutane, me za ka yi da su? Ko ka wawura, rabonka za ka ci a ciki. Yasa yau ka wawuri kuɗin gaba ɗaya ka je baka ci su ba ka mutu. Saboda haka ana son zuciyarka ta yi kyau, kowa ma ya zo mutumin Allah.
Na'am.
Ko me kake yi? Yanzu ka kana kai nan dan jarida ne, kana komai, kana duk abin da yan jaridan duniya suna yi, amma magariba tana yi zaka je ka karanta wazifanka. Sannan tunanin da ake yanzu a ce za a yi wani abu da kai rashin gaskiya, ba za ma a zo gaban ka yi shawara na rashin gaskiya ba.
Wannan gaskiya. Na'am.
Saboda Allah ma ba zai bari a zo ba, saboda ba zai yi ba ne a yi. Saboda gurba ɗaya an yi protecting naka, Allah ya shi na ake so.
Na'am shehi.
Komai abin da ake nufi kenan. Mene a cikin ɗariƙan? Zikirin Allah da salatu la ilaha illa duk cikin menene wanda addini bai ce ba. Mulama Shuba radiyallahu ta'ala ya haɗu da wani babban malami a Saudi Arabia, yake ta ya ce shehu ya ce kai na ji ka kai babban malami ne, amma kana batar da mutane a Afirka zuwa wani ɗariƙa.
Mm.
Shehu Ibrahim ce Allahu akbar, to Allah sarki. Aka ce maka, ya ce haka aka ce mu. To kai ka san me ɗariƙan Tijjaniya? Yace ban san ta ba. Yace a to ai sai ka bari ni da na san ta na yi maka bayani.
Na'am.
In ka ji abin da na faɗa bayi da kyau sannan ka ce ba ta da kyau. Yace to shikenan, me ɗariƙan Tijjaniya? Yace me Shehu Tijjani? Ce Shehu Tijjani wani bawan Allah ne, sharifi ne, gashi ya shekara 7 ya haddace Qur'ani, ya shekara ya san ilimin addini da sauransu. To me Tijjaniya? Yace Tijjaniya ba komai illa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fatiha, istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Sai Shehu Ibrahim ya ce masa to yanzu zan tambaye ka, dan Allah dan annabi, musulmi zai ba wa musulmi shawaran kai da karanta fatiha? Ya ce a ina ya dole ne, ai fatiha da ita ma ake sallah.
To. Mm.
Shehu Ibrahim ta tara ne ce musulmi zai ce wa musulmi kai ya istighfari? Aha, annabi sallallahu alaihi wasallam wanda baya laifi shi ma yana istighfari, kuma ya ce mu yi, Qur'ani ya ce mu yi.
Mm.
Musulmi zai ce musu kai istighfari? Ya ce a ina. Ya ce yanzu mutum zai ce wa mutum kare salatin annabi? Musulmi zai biyo musulmi shawaran cewa kare salatin annabi? Ya ce a ya ce ai ba salatin annabi ya faɗi. Ya ce kai musulmi zai ce kai ce la ilaha illallah? Ya ce a. Ya ce to yanzu wayannan abun in ka ce mun na yi ɗariƙan Tijjaniya kar ne wayannan abun, to ai ba ka ce ka to wannan shine ɗariƙan Tijjaniya.
Na'am.
Ya ce a to lallai to ya ce shi to ka rubuta mun littafi sosai ka fahimtar da ni me ɗariƙa. To wannan shine adalci.
Allah. Na'am.
Amma duk wanda ka gani ya zo ya ɗauki lasifika, daman dan an turo shi ne don yayi wannan, don ya cire waɗanda ba su yi karatu ba, ya raba su da Allah, saboda a kai irin wannan zamani in bala'i ya zo ba inda za a kama.
Allah akbar. Mm.
A'a babu, kaga dai kai dan ba me da Allah malam yanzu wanda ba su bayan dariƙa, akwai abun da shi ya baka umarni ba wannan ba cikin dariƙan Tijjaniya?
San babu.
Babu.
Shine wannan. Shine wannan.
To kaga duk wanda ka gani, ma'ana duk masu zagin dariƙa da wasu zo su tambayi yan dariƙa, mu ga maka kuma shikenan kamar adalci, ka wuce ka tafi abun ka bar mu da abun da muke. Amma duk abun da a'a Salatul Fati ta fi wannan, kai ka faɗa mu ba mu faɗa ba. A'a littafin ku, a'a a littafin mu shi littattafai suna kai matsayin da mutane kullum ana irin wannan bayani, kamar da abin da shi yake faɗa ne kullum.
Na'am.
Akwai abun da daga an gaya maka zaka yarda da shi saboda imani da abunka, kana neman ƙarin bayani ne kawai. A to ya shege ya faɗi kaza, a'a to ai saboda mai hankali ne zai tambaye ka, shehi ya ce wa Salatul Fati ɗaya ta fi sauka kaza. Wata ran mun je da shehi namu muna wazifa a zawiya a Makka.
Na'am.
A Makka ne a zawiya. Ya gama sai Balarabe tambaye shi, shehu me Shehu Tijjani ke nufi da sauka na Salatul Fati? Sai shehi ya ce abin da Shehu Tijjani ke nufi zamanin da in an ce sauka, da la'ilul khairati shine sauka. Da la'ilul khairati shine in ka a ba Qur'ani ba.
Oh, ba Qur'ani ba.
Wannan da kunya na ji a Makka shehi yana ba Larabawa wannan fatawa.
A wajen su zamanin katim in aka faɗi irin wannan saukan ana nufin Dala'ilul Khair, saboda yawan dala'ilu da ake kuma ana yi ne yamu yamu su fa wanda muka san darajar abu. Da kai salatul fati in kai ɗaya ya fi maka wayannan abubuwan salata. Wannan kuma daraja ne daga Allah.
Na'am.
Saboda daga kuɗaɗe nan da naira 10 da naira 100 da naira 1000 kam da dala, me ne ya raba su ne? Ba abun da aka rubuta aka yi ne kawai ya raba su, amma duka takarda iri ɗaya ne ko?
Haka ne sosai, duka iri ɗaya ne.
Eh mana, iri ɗaya ne, amma abun da ya raba su abun da aka rubuta aka yi.
Na'am.
Kuma da aka rubuta akan na waɗansu suka zo ta haka Allah shi ma yayi kayan shi. Ana faɗa in ka karanta kullu su uku ka ba Qur'ani annabi ya faɗa ba? Ba kullu ya ce kai su uku ba ka Qur'ani?
Sosai.
To sai wani ya zo ya ce a ba haka ba ne.
Ai, na'am.
To annabi ya ce da wanda ya karanta daga Bakara zuwa Nasi da kai da ka karanta kullu kafa uku duk ko karanta Qur'ani.
Na'am.
Kabiru wannan abubuwa ne da ake saka su kawai na karatu.
Allahu akbar. Na'am.
Saboda addini a baro malamai su yi bayani, su maka bayani. Sannan littafin nan irin su Jawahir duk da duk ba mu san shi ba. Saboda baka kai matsayin ba kowa ne za a je a buɗe mai karatun ma'ani a karanta ba ma lokacin. Kana firamare school a jana buɗe maka littafin farfesoci suke bincike akan shi. Kamar yadda shi yake faɗa kullum, baka mutane baka balaga ba ka je kana magana abin da masu balaga suke ji, me zaka ji kai? Saboda baka balaga ba kai balaga ba. Abin da shi yake faɗa kullum, misali a saka babban samari dan shekara 18 da budurwa ɗan shekara 18, a kawo yaro dan shekara 3 ko 4 a haɗa su. Haka duka maza ne ake gaya musu. Sai ya ce yanzu a ce wancan yaron ya kwanta da gugu da yarin da wannan zai gani ko uwarsa ce ko bai san ma waye ya kwanta da shi ba. Ya ce amma daga ɗan shekara 18 da yar shekara 18 a kaɗa su a ɗaki a ce kar su taɓa juna, ci kaga akwai tashin hankali.
Haka ne? Haka.
Saboda shi wannan ya kai matsayi ya san meye wannan a kusa da shi. To a duk irin haka ne. Baka balaga ba addini, baka balaga ba addini. Da Allah ku bar malamai su yi karatu su karantar da saboda duniya ta zauna lafiya. Amma babu shehin Tijjaniya har abada da zai taɓa ba da umarnin abin da Allah wannan ku ajiye shi duk inda shehin Tijjaniya na gaskiya yake. Sai da ƴan iska, mutum ɗan iska kawai ce shi ɗan Tijjaniya ne, kuma wannan ba da ka iya da shi. Kuma ko ina ma akwai su, amma ainihin tun da muka tamu mu taɓa ganin inda shehi namu ko Shehu Ibrahim ko suka Shehu Ibrahim Tijjani radiyallahu ta'ala saboda ya san wannan abun zai faru a duniya. Yace ko da bayana in kun ji an ce na yi magana, ku ɗauko Qur'ani da hadisi, in magana ta wafaka da maganar Annabi da Alƙur'ani ya tafi, amma in aka ce ni na faɗa, ka duba Qur'ani da hadisi ba shi ba magana ta ba ne. Kaga shi ya gama da mutane. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne ce duk wanda ya ce almajiri na ne amma yana taka addini, baya sallah, yana halalta haram, yana abubuwan duk da ce ni bari umminu, ku tabbata in dai kun ga mutum ya ce wai almajiri na ne to ku bi shi. Ku je ga irin Shehu Maulana Sheikh Tahir Bauchi, to su ne almajiran Shehu Ibrahim. Ku je bal shehunan mu duka muƙaddamu mu ka je ga su ne almajiran Shehu Ibrahim. Shehu Abdul Fatih su duk wanda aka rayu da su shehunan nan, to su ne ainihi za ga ba su da wani aiki sai da wannan su ne Shehu ne. Ko muna izar da abokan mutanen ƙungiya in sun cince a ka ji tsoron Allah, kai ka tabbata da ya ce a wannan ai ka san wani akwai wanda yake cewa wai wasan kakanu suke yi. Wai wannan maganganun da suke kai wasan kakanu ne. Ka gane?
Na
Akwai wani a cikin su wanda ya fi kowa zagin shehi. Wata ran aka kira mu wani taro a Abu Dhabi.
eh.
Akwai Abdullah Sheikh Abdullah bin Bayya. To dama in kun je taron sa bayan magariba shi yake ba da karatu. Wallahi wallahi wannan mai zagin shi mai musu a Najeriya. Ina ganin ya ci kai malam, ai duk ran da wannan ya zauna a gaba na, ka san abin da nake tunawa?
Ah.
Mahaifinku. Daga kakan su kaga bayin Allah. Ka gani? Ana kuma zuwa nan ai ta wallahi.
Ah, san bawa Allah ne ke zai.
Wallahi haka ya ce. Da kakan su kaga bayin Allah, saboda haka wancan wani harka ce daban.
Na'am, na'am, har
Saboda haka mutane kar su yadda a yaudare su. Ka bi malamai saboda malaman za su taimake ka.
na'am. Mm. Na
To duk abu ne kawai na duniya daman ta zo ƙarshe ai ta ɓata mutane, ai ta ba sa ba akan gaskiya ake ba. Wa'annan malaman namu su akan gaskiya suke, ba musu shaida.
Mm.
Ko za mu riƙe da Alƙur'ani mu dai ai za ce to me yasa ba ku hana ta? Kullum wa'azi mu muna hana, mu hana hakika, mu hana duk wannan abubuwan da ake yi.
Na'am.
Ko mu fito fili mu yadda mu tsaya akan gaskiya. Mu tsaya akan gaskiya. In ka san baka da gaskiya ka bar wannan harka. Ka bar harkar nan, babu cikin ɗariƙar Tijjaniyan nan babu komai sai alheri. Daga ka ji wani wuri-wuri a zuciyarka to ka tsaya da wazifa da lazumi, ka ƙara zikiri, Allah zai cire maka wannan. Amma shi wannan ma kan gaskiya suke, almajiran su akan gaskiya suke, mu ma kuma akan gaskiya muke son Allah ya tabbatar da mu akan hanyar su. Amma duk wanda kake an cewa wai shehune suna saboda social media, a social media aksari masu social media ba yan Tijjaniya ba, yan followers ne.
Kawai ba sa taɓa musu nasu. Kawai sai su yi maganganu su idan ga wata magana kawai za ka san cewa wannan ba ɗan Tijjaniya yi ta ba. Duk wanda ka ji ko ya sa shi a ɓoye su yayi magana, to za ka ko ya ɓoye sunan shi ko ya zama kawai da shi ma an ce masa ya faɗa ne. Su sun ɗauka Tijjaniyan fa yaudara ne. Yanzu kamar mun yi zikirin Juma'a wannan sati da muka yi a gidan Alhaji a Ƙofar Nasarawa. Haka zikirin Juma'a ne.
Na'am. Eh.
Bara mun nemi mu za mu yi zikirin Juma'a na muka ce tunda ana yin zikirin Juma'a farkon shekara, to mu yi zikirin Juma'a kuma gode wa Allah. Abinda a gane abinda muka yi, ya ce wannan abinda muka yi mu gode wa Allah na ƙarshen shekara kuma.
Na'am. Eh. Na'am.
To bara mun nema za mu yi a Kano duk haka haka abu na kasan mutane. Saboda har yanzu ba mu gyara biyo mu ba ta da girma. Sai shi wanda yake sarkin Kano a lokacin sai ce wani aje Wudil. Muka je Wudil muka yi. To bana muna son mu yi. Sai shi wannan wanda bara ya ba mu misali yanzu abin da yake faruwa misali a masarautu misali, sorry, dole da fara don mutane su fahimta.
Na'am.
Misali da lokacin da aka ce an yanke, da aka ce yanzu an yanke hukunci an cire sarkin Kano wanda yake kai.
Yalla Maulana.
Sarkin Kano da aka ce an ɗaura gamman ta ɗaura shine sarki. Wannan sarkin ma baya nan. Aka ga ba wanda zai yi magana. Haka abu ya zo ba wani ja'in ja a ciki. Saboda an tabbatar. To amma sai aka zo kotu aka zo aka ce a'a akwai rikici. Misali ake faɗa.
Na'am.
To sai rikicin nan ya zama kuma kowa ana nuna masa kamar yana kan shari'a. Shi wannan yana kan shari'an shi state government ta bashi, shi wannan yana shari'an shi kotu ta ce har yanzu an masa abu ba tare da adalci ba. Misali ake faɗa. Saboda in ka duba, ka gane. To da aka zo shi yana da masallaci a gidan shi. Muka ce to yanzu ina za mu yi zikiri, kaga ba ma sai mun je wajen kowa ba tunda bara ma an hana mu shi ya kai mu Wudil. Haka yanzu ka sai mu tashi mu je gidansa mu yi da kyakkyawan zuciya.
Oh, na'am. Na fahimci. Okay.
Ka gane ba da niyan wai ko son zuciya ko wani abu ba.
Na'am. Na'am.
Lokaci ne tunda naka yana na shi ma yana neman ya samu followers ko ya samu masu bin sa.
Na'am. Okay.
Haka ba za ka bar naka ba. To kai sai ga wani ya fito yana cewa wai zikiri za a yi faɗa.
Haka ne.
An taɓa yin faɗa a zikiri? Ai aka ce la ilaha illallah an wuce duniya.
Na'am.
Ai shi dan baya wajen. Saboda haka ba za a yi ba taɓa yin la ilaha illallah. Ka taɓa ga dan yi faɗa? Ka taɓa gani an kira zikiri ko da masu faɗa ne?
A sau
Ka ce la ilaha illallah ka an wuce duniya kuma ai. Ana ta shi dan baya wajen abe sai je ma dama shi ke haɗa an faɗan.
Na'am.
To ka gani? To irin wannan abu ne an yi dan Allah ba son zuciya, an ji an yi zikiri an gama an yi addu'a kowa kuma ya tafi abin shi. To irin wannan duk da ka ji irin wannan abu, duk abin da ka gani to za ka samu ba mutanen mu ne suke ba. Yara ne, yan followers, yan wanda ake sa shi yin wannan, amma batijja ne na gaskiya mai lazimi da wazifa da zikirin Juma'a da bin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba zai taɓa shiga cikin wani rikici ba, kuma ba zai taɓa shiga wani abu na son zuciya ba.
Insha.
Wannan shine.
Eh, ya Maulana, nasiha za ka ba mu in ka ba mu wannan nasiha she mu roka minti kira uku kawai mu ɗauki.
Na ina jin ka. Na ce ina
Nasiha da za na ce za mu roka nasiha ne a gunka, ba za mu buɗe layi mu ɗauki kawai.
na'am. Eh. Na.
Nasihan da za mu ɗauki ne, ya Maulana, a da mun san cewa ɗarikar Tijjaniya in malaminka na nan muna ganin ba ku fitowa ku zo ku yi karatu saboda yanayin ladabi da biyayya ga mallumma.
Eh.
Yasa kana gani amma social media kana ganin ga matasa suna fitowa suna kare ɗarikar Tijjaniya kan abin da ake faɗa ƙarya, ba she malami na ya fito, ka ga matasa su fito su suna.
Eh. Eh.
To akwai wani yana nan gefe ne, shi a wurinsa yana ganin shi masoyin Sheikh Ibrahim ne, shi masoyinka ne, yasa shi ya ɗauki kanshi shi ya rubuta cewa almajirinka ne, shi ya zo da sunanka yana karatu. Wala Allah kai san ma kai baka san shi ba, kai baka taba ganin shi ba, amma shi masoyinka ne saboda yanka shi ya zama almajirinka, kana ganin shi kan social media.
Abuna. Eh. Eh.
Akwai ire-iren su sosai kowane malluma. To shin irin wa'annan nasiha ake son muke son ka ba su cewa in sun ga wasu ababa da yawa, shi kaga wani ya za aje, ai ni masoyin malam Nazifi Alkarmawi ne, kawai bai gani ba bai ji ba, shi je a ce ai ga astaghfirullah lazim, astaghfirullah, ya ce ai ga Sheikh Alkarmawi da Sheikh Ibrahim ana samun wani rigima, shi bai ji ba, kawai shi ya zo ya ajiye, shi kaga ya zo ya fara wulga habaici.
Mm.
Ga Shehu Ibrahim ko kuma zo to ire-iren wa'annan ababa shehi muke son ka ba da nasiha sosai akan ire-iren wa'annan malluma da suke yi. Na'am Sheikh.
To,
Eh.
alhamdulillah. Watan yadda ka faɗa da yadda muka faɗa.
Na'am.
Shehu ne je na gaskiya babu faɗa. Su mabiya su gane dukkan mu almajiran Shehu Tijjani ne. A zamani na kuma mu almajiran khalifansa ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kowa da muƙaddaminsa, amma duk abun abu ɗaya ne, a tsaya wa ɗariƙa. Sannan wani lokaci na ba da shawara wa waɗansu malaman, musamman waɗansu masu social media, sai in ce musu, kun san cewa wani lokaci ana watsa magana ne ma don kar ku karantar da mutane ainihin, ku tsaya kuna ta musu akan wani magana ɗaya, sai a wurgo musu magana social media. Dama tsokanan su aka yi, an san cewa za ta ca a kai. To kai kuma malami sai ka ɗauko karatun kawai za ka ba su fatawa, ka bar maimakon ka tsaya ka karantar da mutane su kai matsayin da in sun ji wannan magana ko kallon ta ba su yi ba.
Na'am.
Misali yanzu in ka ga wanda ba musulmi ba, da Allah yana magana ba kana buɗe shafin shi ba wucewa kake yi ba ko?
Ah, sosai. Haka ne?
Saboda daman ka san ko abin da zai faɗa ba wani abin da zai amfane ka ba ne.
Na'am.
To abin da ake so a karantar da mutane addini har zuciyarsu ta kai matsayin ko ka ji wani yayi magana ba za ka yi musu akai ba. Saboda aka kawo maka misali yanzu ka ake kawo matsalan iyayen annabi ko wani abu ake shigo shi da shi cikin social media. Kaga wannan ana sako shi ne kawai don dai a yi ta musu akai, amma abin da me magana zai amfane ka da shi? Abin da wajen shekara 1000 da wani abu an yi wannan fatawoyi sun wuce ma an mance, kai ka tsaya kawai ka san addini. To amma don dai kar a bar mutane su yi karatun addini ko su fahimci malamai, sai a ta sako da irin wannan maganganu. Akwai wayanda social media an ɗauki hayan su ne kawai da sunan malanta. Aikin su kawai sai kuna cikin zaman lafiya kawai sai ya tashi sai ya faɗi wata fatawa. Shi kansa in ka tambaye shi in ka koma ya ce dalla rawa ai mun watsa musu wani abin da za su damu akai. Yasa lokacin da ke kiran malamanmu nake ku riƙa saka karatu na littafi mai kyau, ku samu followers su riƙa bin ku.
Inna lillahi.
Iyaka in ka ji wata fatawa da ake ihunta social media, ba wani program za ka yi don wannan ba, sai ka ce kamar kwanan da muke jin wani yana cewa kaza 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 kaza, to aka ga wannan ba addini ba ne, sai ka wuce. To ka karantar da mutane a cikin sauƙi kuma ka ba su ilimi. Amma su dama abin da suke so su kawo wata magana ku daina karantarwa addinin ku don su ɗauke muku hankali ku yi ta wannan musun akan abu. To yanzu Allah duk musun da aka yi ba gashi an wuce ba, an sake yin sa ne yanzu. Haka wanda aka bata wa lokaci an bata wa lokaci. Su kuma da za su samu, in su kuma da aka biya su za a riƙa biyan su.
Na'am.
Misali ake faɗa.
Na'am.
Mu sufanci ba wai maganar social media ko wani ainihi so ake karantar da mutane. Tun da yanzu da karatu yanzu yayi wuya. Saboda haka ana so yanzu a wajen kan nan wani malamin ya saka littafin tauhidi, ana bin sa da ɗaya ɗaya, ko da a rana kana ba wa mutane na karatu minti 5 ne ko minti 10, Allah kaɗai ya san mutane za su amfana da wannan karatu. A'a, wani littafin kake ko diwani ko wani abu da littafin da kuke son a sani don mutanen duniya su amfana, kamar yanzu tafsiri da sauransu. Ana yi kawai in dai ka fahimci mutane maƙiyan addini suka kawo wata magana cikin social media, to yi ƙoƙari kar ka mai da ita topic. A'a, ka wuce sai ka zo karatu sai ka ba da minti 10 ka ce kamar abu kaza da muke ji, kaza kaza da muke ji ana faɗa, jama'a wannan abu ba magana matsalar addini ba ce, wannan matsala ce ta kai, ka wuce.
Hmm.
To in ana yin haka da yawa da yawa, su ma masu aika magana tunda ba a damuwa, za ka ga sun rage yin waɗansu abubuwa. Saboda haka kuma don kana son mutum ka so shi dan Allah.
Na'am.
Ibrahim Sheikh Ɗahiru Bauchi, in kana son shi ka so shi dan Allah. In ka ji yayi wani abu ba dan Allah ba, ko ka kira shi ka gaya mishi ba abun faɗa ba ne, ko ka tura masa ko da message ne ko wani abu, malam abu kaza da na ji an yi nan dalla ƙara mun bayani akan sa mana don ban fahimta ba. Haka ake zamani, amma da sahabbai ma suna tambayan annabi, amma ba kawai ka zo baka bincika ba, baka san me aka yi ba, kawai don yanda ka faɗa din, kawai don ka ji wancan shehin yayi, kawai kai kuma ka buɗe naka ka ce baka ma, sai da ƙarshe sai ka ji kunya, a shi abun ma ba gaskiya ba ne, ashe wasa ne ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Oh.
Wallahi mun shiga wani hali ne, an maida abun namu wasa, an maida abun ya zama wani iri, an ya tsaya kamar ka tarihin da muka ga maka na Shehu yanda ya tsaya addini har Allah ya kai shi matsayin yanda yake. Ai kai yanzu ba Tijjani, abin da kake son ka gode wa Allah zaka tambaya ne, ya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya rayu, ya ya rayu da iyayen shi, ya yi hidima wa addini, me ne yake karantawa, me ya riƙe har Allah ya kai shi inda ya kai amfani al'umma.
Na'am Sheikh.
Ai Allah yana iya yin irinsa ko mai kamansa, kai ai almajirinsa ne, kai abin da za ka yi himma a kai kenan. Amma in da shi yana salatul fati 100, to yanzu kai ka ƙoƙari kai 1000, saboda yanayin zamanin an yi yawa, kuma abubuwa da yawa suna ɗauke wa mutane hankali.
Na'am.
Aka ga maka hidi ila she irin halinsa, saboda babansa baya son yayi wasa, daga ya gan shi da mutum ma suna barin gari, saboda kana ɓata yaro. Ashe akwai abokai da za su ɓata wa mutum lokaci su hana ka yin, saboda ba ka, idan ba ka zama jagora na addini ba sai ka tsaya wa addini,
Haka.
sai ka tsaya. To baka tsaya ba kuma kar ka ɗauka wannan ihun da ake a social media kowa ba shi ba ne, aiki ne. Aiki za ka tsaya da gaskiya har ka kai matsayin yadda ka faɗa ɗin nan. In kai magana dole a ji, dole ne a yi, Allah ne ya sa a ji, saboda ka tsaya ka bauta wa Allah, ka riƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kafirai suka ce masa amini, ai saboda halayensa da tsayawansa su suke ce masa mai gaskiya. To ai haka addinin za mu koya, yaya malaman mu suka yi suka zama yadda suka zama, ya suke karantarwar, ya babu su ba ne ko. Amma dai ka riƙe ka ajiye. Akwai waɗansu a social media aikin su kawai in an duniya ta yi shiru sai a kawo wata fatawa sai a saka ta a ciki, sai a yi ta musu aka wanda ba ta da amfani. Amma yayi ne daga an yi wata ɗaya biyu za ka ji an daina maganar. Lokacin da ake kamar duniya za ta tashi kaza kaza, ba duka wannan fatawoyin an ba da shekara 1000 da wani abu da ya wuce. Addini fa yau shekara 1400 da ne wani wajen da 46 wannan shekara.
Mm.
To kai ina kake dan shekara 40 ko 50 ko 100 ko shekara 100 kake, kai shekara 100 kai yaro ne. Kuma wannan fatawoyin duk an yi su an wuce.
Haka.
Ina tsokanan wani aboki na ce mu wannan zamani sai dai mu ta kanta littattafan mutane, sai dai mu ba za mu kirkira ba kamar su, mu ma mu zauna, mu ma Allah mu yi mana ilhama, mu ma mu yi wani karatu. Duk ba karatun mutane ba ake karanta mala.
Na'am. Eh?
To ina harka ma take, ka zama kai almajirin wani, kana karanta littafin wani. Kai ijtihadi kamar yadda mu suka yi ijtihadi, kai ma ka yi ka zama su.
Mm.
Tunda Allah ya ƙofar sa buɗe take.
Haka ne?
Ko ba zai yi ba da karatun wani, sai ka tsaya da ibada, ka tsaya da ibada har ka kai matsayin yadda muke faɗa. Littafin da aka karanta maka ka yarda wannan zaka iya bayani, kuma akwai abin da hankalinka ba zai ɗauka. Akwai abin da aka ce Shehu ne wannan, ka ce Shehu ba zai taɓa faɗan wannan magana ba, mu wuce kawai, wannan ba maganar Shehu ba. Duk sai an kai mutum ya kai, ba da wasa ba ne suka zama yadda kaji da ake ba da tarihin Shehu, ba da wasa suka zama yadda suka zama nan ba. Sai an tsaya a gaskiya. To amma ita duniya ko ba ta son irin su shek ɗin su yi yawa, saboda irin suka yi yawa suna ɓata musu lissafi.
Mm.
Ya sun shekara da yawa suna abin su, in shi ya yi magana sau ɗaya kawai ya ɓata duk abin da suka shirya. Saboda shi daga Allah yake karɓo abun nan ɗin shi.
Haka.
A cikin Alƙur'ani ya gani, Shehu Ibrahim kowa ya gani baya wasa da karatun Alƙur'ani. Maulan mu Sheikh baya wasa da karatun Alƙur'ani. To kai ma ka nemi naka hizibi.
Mm.
Kullum izu nawa kake yi? In baka da tilawa a karance nawa kake yi? Hadisi nawa ka karanta? Istighfari nawa kai? Salatin annabi, kusantan Allah ake da wannan ka bambanta da mutane.
Na'am.
Saboda su Allah bai tsaya musu suna yi ba, amma kai ka ji har kai alƙawari da Shehu kana yi.
Na'am.
Saboda ka wannan kawai ka ji don wani, don kana son malami ko da yayi rashin gaskiya ka fito ka goyi bayan shi, wannan ba addini ba ne.
Na'am.
Eh, ba addini ba ne. Dole ka tsaya komai son ka da mutum, in ka ji an ce yayi rashin gaskiya, kuma kar ka fito fili kai ta ihu, sai ka je ka same shi kun tabbatar masa yes, yana tsaye, yana tsaye akan wannan fatawa nake malam, ni ba zan canja ba. To sannan sai ka gaya masa ra'ayinka akai. Dole ai ilimi na addini, dole ai ladabi na addini, dole akwai halayen manzon Allah cikin wannan harka. Duk abin da muke yin nan an yi shi zamanin annabi, amma ya ya fito? Duk abin da aka yi nan mun yi zamanin sahabbai, ya suka ba da fatawa? Duk abin da muka yi nan an yi shi a zamanin malamai, ya suka ba da fatawar? Ai shi ne abin da zaka bi.
Na'am.
Amma ba kawai mutum ya fito kawai in za ka yi, in na shigo na kawo fatawa sai ka je ka dudduba littattafan malamai ka ce za ka bani amsa. A'a, ka zama malamin da ko a ina kake, kawai daga an kira ka yanzu a waya irin su shehi, kaza da kaza ya faru, da Allah me mafita? Ai faɗa, mazabobi guda huɗu sun ce kaza, amma an fita ruwa kan mazabarwa ne. Shine malantan addini. Wannan fasara malamai kaza suna fasara ta, amma malam wane yanda yake fasara ta kaza ne, amma malamai sun fi haɗuwa kan fasara kaza. Haka mutanen zamanin mu abin da muke so kenan. Ba a zo a yi ta musu. Ina amfani social media don mu amfana, a fitar da wata kadiyya ta addini wanda ake damuwa a kanta, a fito a faɗa, ba kawai a ta jin labarai daga an zo an saka social media mu zauna muna ana ta wani wasa da hankalinmu. Kana ganin sauran mutane suna yi ne, sauran addinai suna irin wannan abin da muke yi na musulunci malam, hankalin su kwance suna, saboda sun san kawai rayuwa ce. Lokaci ne fa Allah ya baka dama, in baka amfani kanka baka amfani mutane, ai kai hasara. Kuma sannan ba kowa ne kai ka gane har Allah ya kai ka ana sauraron ka a social media ko a gidan rediyo cewa kai malami ne. To ka sani ba Allah ne ya ɗaura ka a wannan.
Saboda ka je ka nemo, eh mana, ka je ka yi ƙoƙari ka karantar da mutane, don Allah zai tambaye ka. Ai ba to ni yasa ni ba sa ni ta wa'azi a social media ai ta bi na ba. Me yasa ban da misali, amma kai da yasa ka to ka sani kar ka je ka yi wasa da hankalinka.
Na'am.
Time ne, ba bacci, kullum bincike kake yi. Saboda ko da wani zai kawo maka fata wanda baka sani ba social media, ka fito kana wa'azi a take kawai ce aka maka Allah, ba wai a shirya fatawa ka gano amsanta sannan ka zo kana karantar da a'a, kawai a ce akwai live program, kawai wani ya kira daga America ce akar maka Allah da Allah mu kaza ne yake damu, eh kaza da kaza da kaza shine mafita, shine malanta ai. Ba magana a ainihin karatun kake ka zama waliyi, ka zama bawan Allah mai riƙe da addini, ba wai na wasa ba.
Na'am.
Kuma duk fannoni ka neme su, saboda kai wakilin Allah ne da isa, kai wakilin Allah ne ka isar da wannan sako. To duk abin da ya jawo mana kawai mutane suna ga abun nan kamar mai sauƙi ne, kamar da sauƙi ake samu. Misali kana zo ne, misali dai abin da shehunan mu suke cikin alheri da sauransu. Misali yanzu kan na gaya maka da an yi tafiyan mota, an yi tafiyan kafa, da ba a ma da abun hawa. Yanzu Allah ya hore komai, sai ka zo ka ce malaman nan suna jin daɗi, malaman nan kaza. Kai baka bi baya ka irin ka ga wahalar da suka sha har Allah ya kawo su wannan matsayin ba.
Eh, na'am.
Sun shekara 100 yanzu ki gani wannan, kai kuma kana ɗan shekara 15 ko 20 ko 30 kana tunanin wai kai ma wai ai suna karɓan kuɗin mutane. Ina kuɗi? Kuɗin mai shi ya wuce ma yanzu wani ba shi kuɗi. Ai Allah ne yanda yake ba yake ba kowa. Ka duba wahalan duk wanda ya wahala Allah zai biya shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai amfani da samartakanka kamun tsufa ya zo maka. Komai kai amfani da shi kamun lokacin da abun da ba ka gane.
Na'am Sheikh.
To duk irin wannan abun a lissafe yake addinance. Mu ne muka kawo wasa a ciki, muke yaudaran kanmu da wannan, ko don son wannan ko don son ba.
Allahu akbar. Jama'a, network gun shehi ne. Na ga 'yan kira ma kira ake ta yi, ku yi haƙuri. Mun ce awa ɗaya amma yanzu muna awa 1 da minti 12. Mu yi haƙuri mu bari shehi ya huta. 'Yan kira.
Wani gashi ya dawo. Sai mu yi conclusion yanzu kam.
Eh to.
Eh.
Na.
To shine dai duk wannan abun a daina gaggawa.
Na'am.
Ka ji dai shehi yanda suka taso kamar su da abin da Allah ya kawo su yanzu. In kana tunanin kuɗi ko wani abu, to su shehi yanzu jiragen sama ma shugabannin private jet na wata ƙasa shugaban ƙasa ke turo masa, ba don kuɗi ba, don me?
Okay.
Don malamin addini ne. To yi ƙoƙari ka bi kai ka je maganan duniya, rabu da wannan maganan followers ko waye ko zaka samu kuɗi, rabu da kai yaro ne yanzu, matashi ne ba kai ma inda kai ma ga sunan da suka kawo ƙarshe, kai dai Allah ya ja kwana, Allah ya bar mu a cikin wannan aiki. Ga kaga yanda suke muke duniya ce take musu hidima, suna kwance abun su ba su ma sani, saboda sun hidimta. Ka hidimta addini saboda Allah, kai wa'azi saboda Allah, kai komai saboda Allah. Duk wani son zuciya don shehin ka yayi rashin gaskiya, ka fito ka yi magana da shi inda gaske ne, ayi magana don a fahimci juna, ba kawai don kana son mutum duk abun da wani yayi komai rashin gaskiya ba dai da yawa inda malamin addini ne zaka samu suna Allah yana guiding din su, saboda su suna wakilan Allah ne, za su faɗi abin da Allah ya ce ayi ne, za su ce abin da Allah ya bari a bari a bari. Shine dai a yi ƙoƙari malamanmu a yi ta karatu daga littattafan namu duka, saboda in aka samu a sa mutane akan hanya. Kuma da kuma matasa, ina gaya wa shekaran jiya nake hira da wani bawan Allah cikin mutanenmu. Nace ni fa na hango wani abun da yake faruwa, musamman samarin ɗariƙan Tijjaniya. Wato akwai wani abun da in dole ne a dawo a zauna a fahimci yanda za a haɗu a taimaka wa tafiya. Saboda in ka lura yanzu, sorry to say, kamar mu kaga nan Najeriya muna da yawa da yawa, muna ta ƙoƙari, alhamdulillah, muna ta ƙoƙari. Misali makarantu da yawa mu kai matsayin universities, mutanen mu su je su yi ta karatu, a yi ta karatun duniyan da karatun addini, a yi ƙoƙari saboda gaba so amanan nan a hannun samari za ta zo. To in ya zama cewa mu yanzu mun zauna ana ta musun abun da bai da amfani, ga gaskiya kana kallanta, wani ya kawo shawara zai, amma saboda almajirin wani ne ko saboda shi ya kawo ta shawaran ba za a yi ba.
A gane? To dole muna kira ga samari, dole a zauna a yi mu da shirye muke, duk abin da aka san cewa za mu taimaka. Kullum ƙofar ma buɗe take, an kawo mana shawara za mu bi, amma dole a tashi a yi matsaya. Wannan maganganun da ake ana da yawa, ana dawaye ko an zauna ana ta abubuwa, amma saboda son zuciyan waɗansu ba su yadda a zauna don a yi maganan gaskiya, a yi tafiya na taimakon mutane ba. To wallahi ana cikin hatsari, saboda ma'ana hatsari, makiya addini suna nan suna akal a ƙasa, suna ta karatu, suna ta buɗe makarantu, suna ta zuba mutane a cikin harkokinsu. Mu kuma an bar mu nan kawai muna ta ganin haka haka haka. Muna son amanan da Shehu Tijjani ya bar mana, da Shehu Ibrahim ya bar mana, da Shehu suka bari a hannun matasa, ana son a mai da shi ya zama abin surutu. Kai baka yi karatu ba, an yaudare ka. Kai baka fahimci, an yaudare ka. Maimakon ka yi tunani ta yaya za a zauna a yi tafiya guda ɗaya wanda za ta fitar da mutane daga cikin wannan ƙangi. Kuma ainihin waɗanda suka Allah ya sa abin su ya kamata su tsaya, don ba su tsaya suka yi ba, ba wanda zai musu. Sannan kuka taru kuka bi wani waɗansu waɗanda ainihin son zuciyanku ne za kuka shugabantar da su. Na ɗaya, su ba san wannan tafiyar ba. Sannan kun je kun taru kuna ganin kamar ba inda za su kai ku, sun yi block naku. Saboda haka ita wannan tafiya tafiya ce mai albarka, muna da kowa da ku, amma ainihin masu tafiyar su su ya su za su zauna sun su fitar da matsalar su ya su ya su. Amma duk wani abu na surutu na magana an yi kaza, duk wannan wani surutu ne kawai na takarda ko na magana, amma masu gaskiya sun san kansu. To saboda haka muna kira lalle lalle da samari da duk wanda suke da wani tunani, kofin ba buɗe take da Tijjanin, dole a tashi a taimaki al'umma saboda al'ummar da za ta zo daga baya. Dole a shishirya abubuwa saboda al'ummar da za su zo daga baya. Dole a bar amana saboda matasan da suke tasowa su zo a zauna tun da yanzu da ake da dama a fito da magana ta gaskiya da buƙata ta gaskiya wanda kowa da kowa zai amfana. Mun kowa da kowa muke son ya zo ya amfana da tafiyar nan ta Shehu Tijjani. Ba wani muku-muku. Kar ka zauna a yaudare ka a ce malam wannan kaza ba su damu ba, wannan kaza sun kansu suke so, ko duk ƙarya ne. Kai ma namu ne, mu ma na kowa da kowa ne. Amma a zo a taimaki musulunci. Musulunci kaɗai aka kawo wannan matsalar, saboda su ne ake son a raba kansu. Don in sun haɗa kansu to komai zai tafi daidai. Musamman 'yan Tijjaniya kan mu a haɗe ki, amma akwai fahimta da kullum muke mai da shi baya. Duniya ta ci gaba, mu an tafi an bar mu. Ka duba da duniya yanzu ko technology suna ta fitowa sabbi sabbi sabbi. To mu kuma mun tsaya technology addini har yanzu muna baya, mun ki mu fahimta. Gashi Allah yana ba mu sauƙi. Su shehe sun haddace Qur'ani zuwa da shekara 20 da wani abu, ana ce musu a alhamdulillah. Mun haddace Qur'ani muna da shekara 16, 17, ana ce alhamdulillah. Yanzu muna da yara 'yan shekara 7, 8 sun haddace. To dole tunanin mu ya canja. Yaran da suka shekara 7 suka haddace Qur'ani 8, to mu nemi makarantar daga sun gama mu za mu karantar da su, mu za mu sa su a college, mu za mu kai shi university.
Na'am.
To saboda haka daga nan gobe shine gwamna, gobe shine sarki, gobe shine wancan, gobe shine wannan. Al'umma za mu kafa, al'umma za mu gyara saboda gaba komai ya fito a cikin su. To amma an zauna tun yanzu ana ganin kamar an ɓata lokaci, kamar ba abin da zai yiwu, kowa ya tsaya halifa gidan gidansu ko na wani abu kawai. Har yanzu bai kamata ya yi tunanin kamar yadda shi yake gaya mana kullum. Babanka ya tara maka almajirai, kai ma ka taro naka ka ƙara.
Haka ne?
Eh mana. Eh. Babanka ya tara, duk inda muka je ta ce babanku ya tara muku al'umma, to ku ƙaro naku. Ba wai ka zauna na baban naka kai ta dakushe su ba. Sannan a cikin su a fito kowa ya kawo irin fikirar shi. Ai al'umma ce.
Na'am.
Ai al'umma ce. Har da ku na duniya, ko da kuke America da wanda suke ko ina, dole a zauna a yi. Mun je ziyara wajen Halifan Tijjaniya a Algeria. Shi yake cewa ka ce masa muna nan muna program, muna son gaba ɗaya Tijjaniyan duniya gaba ɗaya mu san yawa ne, nawa ne, zawiyoyi nawa muke da su, almajirai nawa muke da su, makarantun da suke ƙarƙashin mu nawa suke da su.
Na'am. Na'am.
Last year fa shi yake gaya masa, kaga tunanin shehi wannan ake tunani, ba wai an wuce duk abin da ake magana yanzu an wuce su.
Na'am.
Al'umma gaba me zai amfani ta? Mu riƙa zama muna tunani me ne a zamanance za mu ciyar gaba da siyasa da ni wannan duk ba namu ba ne. A cikin almajiranmu ne za su zama 'yan siyasa. Mun kan ba ruwanmu, ai ni zan zama gwamna ne ko amma almajiri na iya zama komai. To mu tsaya mu karantar. Sannan almajiran na ban san waye ba. Saboda haka abin da Allah mu shigar musu da addini, mu shigar musu da halaye masu kyau, saboda gobe su ne manyan zamani. To sai muka bari sai mu riƙa tunanin ko su siyasa ko wani babu. Almajiran ka su ne 'yan siyasar ai sosai.
Gobe kana waje sai ka jan la ai gwamnan nan shine muka yi makarantar allo da shi da wallahi ko kana zaune a gidanka to abin da kai sai ka aika masa ka ce kai ka ji tsoron Allah baka kiyaye ka ce ka san tun kana makaranta muke maka wazi. To haka ne, haka ake nufi. Amma ba wai a zauna ana ta wani kulle kulle ko ana ba wani kunshe kunshe. Addinin musulunci ake son ayi aiki. Wannan kuma muna kira Allah ga dukkan samari da dukkan matasa, mu da shirye muke duk wani abin da zai shiryar da addinin musulunci gaba, mu a shirye muke. Da kaga yanzu wannan tunanin shehi na cewa a yi ƙungiya ta Tijjaniya ta duniya, khalifan Tijjaniya su zama sun san su, kaga wannan fikira ce mai kyau.
Sosai.
Sannan duniya ne gaba ɗaya, ba wai mu zo in ma wani abu muke so ya mu yanzu akwai wani yana nan biloniya ne a Tijjaniya, yana zaune yana shiru.
Haka.
Amma yana shiru, yana buƙata ne ka ce za ka yi kaza, ya ce a bismillah a je a yi, ba sai kowa ma ya sani.
Sosai.
To in ba da wannan maganan ba ya za shi. Na je wani waje, wani mutum ya ce za a gina masallaci, sai ya ce wanda ya ba da farkon taimako, akwai wani bawan Allah ya ba da 1.5 billion shi kadai.
1.5 billion.
1.5 billion. Wani sarki ne ya gaya mu a nan Najeriya.
Na'am.
Wallahi malam mutumin nan muna gaisawa da shi, ban san yana da sisi ba. To saboda wallahi ban san ban eh kuma dan Tijjaniya ne, almajirin mu ne.
Shi wanda ya ba da kuma yana da Allahu akbar. Allahu
1.5 billion. To kaga shi wannan akwai wani shiri mai kyau da aka shirya, in an janga masa zai taimako. Ashe akwai irin su da yawa cikin Tijjaniya ba sani. Mutane ne masu to amma da wannan hauragiya da wannan mun kin mu samu da abun da muka damu da sai kowa ya zo da ya shiru shi.
Na'am. Haka ne.
1.5 billion muna gaisawa da shi. Yana kira shi ce wallahi karama kula cikin albarkacin ku ne. Ka gani? Ka cikin albarkacin ku kai ka ce ka shi kadai.
Na'am.
Sarkin ya ga 1.5 billion. A watan da ya wuce nan ya ba da kuɗi masallaci ne. Aka yi masa aka ce ana neman taimako.
Allahu akbar.
Shi kadai. To ashe ana da irin wayannan mutane, amma mutane za suna wasa. To dole muna hadda ku ko ina. Tunda kai kana da murya, a zauna a taimake na a taimaki musulunci.
Insha Allah. Insha Allah.
A yi tafiya, in kuma ba a dawo kan hanyar Allah da Annabi, Allah ba zai taimake mu ba. Amma muna dawo hanyar Allah da Annabi, Allah zai taimake mu.
Insha
Na fata Allah ya ƙara taimakon mu, ya taimaki wannan addini, ya tafi tafiyoyin mu, ya ba mu albarkacin shehunan.
Amin.
Muna gode wa Allah da wannan shekara 100 da Allah ya nuna mana, Allah ya ta nuna mana.
Amin.
Allah ya ƙara jan kwanan albarkacin su irin su shehi a cikin mu, saboda su ne katangu, su ne alherin da suke har sai sun yaye manya sun kai matsayin su sannan saboda dole Allah ba za a bar duniya ba sai da ma irin wayannan manyan waliyan Allah.
Amin.
Wata mun je da shi wajen Sheikh Ibrahim Sale yana ce ba don ma Allah ya bar irin ku numfashin su suna cikin duniya ba. To ashe barin bayin Allah numfashin su na tafiya shine yake riƙe da waɗansu abubuwa. Allah ya ƙara riƙa mana.
Allahu akbar.
Kuma mun gani an ce akwai wani sarki da aka yi a Maiduguri nan lokacin da yake zamanin shi, saboda irin haɗa kan mutane da ya tsaya duk irin su boko boko haramun na Allah, amma sai da yana mutuwa Allah ya ta fito da su. Kaga ashe akwai bayan Allah da suna raye za su iya taka abu, saboda irin Allah kaɗai ya san asirrance yadda ake zuwa wajen su da mitin a ce ya kaza, ce a ai kaza, ai sullo, ka gane kenan. To shine muke buƙata, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Amin. Amin. To
Ina gode wa Allah, Allah maimaita mana.
saboda lokaci za mu so shaye mana addu'a mu bar shaye hutu ya haƙuri.
Eh.
Eh, ya
To Allah ya taimake mu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu nasara. Kamar yadda na gaya maka, muna kira ga dukkan wanda yake da shawara, dukkan wanda yake da shawara ya kawo yadda za a taimaki addini, yadda za a taimaki wannan tafiya, yadda shugabanninmu za su yi alfahari da mu duniya da lahira. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتقول لنا بها أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا في المولى ونعم النصير. اللهم roƙe ka albarka manzo Allah saka yayi dukkan bala'i. Allah ka kawo dukkan alheri, Allah ka kawo dukkan
Amin shi.